Littafi Ɗaurin Ɓoye, kashi na huɗu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Take ta karɓe abincin daga hannun Raliya wadda ta shigo ciki, kasancewar ta sani baya so kowa ya shigo masa ɓangarensa, mutane barkatai. A gaban shi ta dire kwanukan abincin lokacin da yake waya da fi'yan shi. A littafi da ya gabata, wato Ɗaurin Ɓoye kashi na uku, inda muka kwana kenan, ga mu cikin kashi na huɗu. Kafin ya kammala ta gama zuba masa komai, ta samu gefe guda a cikin kujerun wurin tana satar kallon shi. Ba ƙaramin so take wa Khalifa ba, ji take kamar ta buɗe ido ta ga ya zamo nata. Komai nashi ya mata, sak irin mijin da take zanawa a mafarkinta. Kyakkyawa ne mai ƙirar ƙarfi, mai ji da kuɗi da kuma ilimi. Haɗa idanu suka yi yayin da ya ɗauki plate ɗin da ta cika masa da shinkafa da gasasshiyar kaza gefe. Daga cikin ɗabi'unsa baya son kallo. A nitse yake juya abincin ya ce da ita, "Akwai wani abin da ya saura ne kuma, Amal?" "Babu." "To za ki iya tafiya." Shagwaɓe masa ta yi haɗi da noƙe hanci. "Haba ya Khalifa, wani irin na tafi bayan kuma ina so in taya ka hira? Don Allah yaushe rabon da mu haɗu? Amma wai kai ko ka irin nuna ma wai ka ɗan yi kewan mutum ba ka yi." Fararen idanunsa ya watsa mata tare da tauna abincin a bakinsa, inda sai da ya haɗe ya ce, "In dai har zaman hira kika zo yi a yanzu, to ba zan ci abinci ba. Kin san ba zan iya cin abinci ana min surutu ba." Ta yi ƙasa da kai. "To ka yi haƙuri, bari bari ka gama." Hakan da ta yi ne sai ji ta bashi tausayi ba kaɗan ba, domin ya riga ya gama da farke layarsu ita da mahaifiyarta. Tun da ya riga ya farke layarsu da mahaifiyarta kuma baya tunani zai taɓa yarda da ita bare har ya faɗa tarkonsu. Yana bin su sau da ƙafa ne yadda suke so ba tare da sun san ya san gaskiyar ba. "It's okay, to ki je, idan na gama na yi bacci na tashi zan shigo mu yi hiran ko?" "To," kawai ta faɗa haɗi da miƙewa ta fice daga falo bayan ta ja masa ƙofa. Ya girgiza kai ya ci gaba da cin abinci har sai har yau bai manta da mahaifiyarta ba, wato Mamma Zinat. Har yau ba zai taɓa mancewa da ita ba, da irin kyara da tsana da tsangwama da kallon ƙasƙancin da ta yi ta musu shi da mahaifiyarsa a wani zamani na baya da ya shuɗe. A ƙanƙanin lokaci Mamma Zinat ta koma ɗaya daga cikin gagga-gaggan mugayen maƙiya, abin mamaki da kuma kuka da ɗaure kai a wajen shi. Sai dai kuwa ga wanda bai san abin da ya faru shekaru 15 da suka wuce ba, zai yi zaton soyayya ne daga wurin Mamma Zinat take musu. Da wannan tunani ne ya kammala da abin da yake wurin ya ragowar, ya miƙe ƙafa a kan kujera. Wani lokaci ya kai kafin bacci ya yi gaba da shi, kasancewar tafiyar da ya yi bai samu isasshen bacci ba da ya kai na awa 4 ko 5. To wannan kenan farko cikin littafinmu mai taken Ɗaurin Ɓoye. Mu je zuwa kawai.
Wannan takaitacce kenan. Tunda suka shigo siririn titin da zai sada ta da ainihin ƙauyensu, tunanin ta ya rarrabu kashi-kashi kamar yadda ta saba kowane lokaci. Ina za ta sauka? A wani gida za ta fara yada zango? Gidansu mahaifinta ko gidansu mahaifiyarta ko kuma gidan Gwaggo Lami? A kan ranta gidan Gwaggo Lami ta fi sha'awar ta sauka. To sai dai hakan kuwa zai zamo tamkar ta aikata wani laifi ne a duk sanda labarin zuwan ta ya iske gidansu mahaifiyarta har ma da na mahaifin nata. Za su yi ta mata fassara daban-daban kamar yadda suka saba. Duk da dai cewa a da ba wai sun damu da rayuwarta ba ne, sai dai a yanzu suna son nuna damuwarsu ne da rayuwar ta ko don ɗan ƙaramin alkhairin da take riƙowa ta zo musu da shi, wadda hakan ya ɗan sauya yanayin mu'amalarsu da su da dangantakarsu, sauyin da bai taka kara ya karya ba, sauyin da kuma ba shi da wata ma'ana ko alfanu a gare ta. Ita daidai ita a baya dai ta san babu wanda ya damu da rayuwarta, kuma babu wanda ya damu da ta rayu ko ta mutu. Wadda ke son ta raɓe shi babu shi ko kaɗan. Kowa gani yake raɓuwarta da shi wani ƙarin nauyi ce. Idan kuwa ya zamo dole ta raɓi mutum ɗin, to yana ganin ya yi wa rayuwarta gagarumar alfarma ne, ko da kuwa babu wani abu da yake tsinana wa rayuwarta. Umarni ta baiwa mai motan da ya ɗauko ta daga tashar ta kai, saboda Asma'u ta fice daga motar da Dadi ke faɗin wai ya ba su wai mana, tunda dai bata taɓa shiganta ba ita dai kam ko kaɗan. Hakan bai dame ta ba. Momi kuma ta kasa ba da.
Ta fi kasa bata ko da ƙarama ne cikin motocinta guda biyu da aka kawo. Kasancewar babu idon Daɗi, domin tun da safe ya sallame ta suka yi sallama ya fita, ta ce wa direba ya sauke ta a ƙofar gidansu mahaifinta, tun da dai duk tsiya da uba ake ado. Yaran da suke tsaye a gaban motar suka ɗaukar mata jakanta zuwa cikin gida, sai da ta biya direban sannan ta bi bayan yaran zuwa gida. Lokacin kuwa gabanta ke faɗuwa tare da tunanin me kuma za ta tarar a wannan karo. Ƙaunar da take yi kamar koyaushe, kamar kowane lokaci, kamar kowace rana irin wannan lokacin. Matan dai suna nan sassa-sassa da suke cikin gida a gindin bishiyar nan da take nan a tsakiyar filin gidan, wadda kuwa kusan ita ce ta zama wajen hutunsu a duk lokacin da rana ta ƙwalle a sararin subhana. Nan ɗin ne dai wajen zamansu, masu sana'a na yi, masu gulma da sa ido su ma suna yi, masu ayyukan gida duk suna nan sun jibge a nan ɗin, wasu bisa shimfiɗan tabarmar kaba, wasu kuwa kujera 'yar tsugunno, yayin da wasu suke tsaitsaye suna surfe, kowa dai da aikinsa daban-daban. Bishiya ce wadda Allah ya mata yalwar inuwa da kuma iska, har wani bai takura wa wani a wajen zama, akwai isassu a wadace. Tunda aka shigo da jakarta, yanayin hayaniyar da ke wajen ya ragu, kowa ya mai da hankalinsa kan ganin shigowarta. Mata ne aƙalla sun kai su 10, kowace idonta na kanta tare da ƙare mata kallo, kowa da kallon da yake mata tun sanda yake muguwar guba ce a rayuwarta, balle yanzu da kaifin wannan gubar ya riga ya ragu, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Fuskarta a washe ta zauna gefen taburma wadda take shimfiɗe ƙatuwa, sai kuma 'yar fasalarta Karime ke kai suna irga soyayyar tunkuza wadda da alama ba su jima da kammala aikinta ba, saboda yanayin maiƙon da ke jikin zannuwansu da kuma rigunansu, kowace da yanayin da ta amsa mata, zuciyar kowace da abin da ke saƙawa. Tsawon mintuna ta yi a cikinsu tana tambayar 'yan uwanta da ke gidajen aure da iyayenta maza da waɗanda dai da dama ta tabbatar suna wasu suna gona, yayin da wasu yara maza ɗin waɗanda suka tasa sai ƙananu da aka bari a gida. Mata kuwa matasan ɗin da wanda ba su yi aure ba suna nan a wajen talla. Kana ganin su ko kaga haka. Daga bisani ta tambayi kakarta wadda take mahaifiya ce ga mahaifinta, Hafsatu, wadda suke kira da Inna Yalwa. Tana rumfarta tana hutawa, cewar Lami, wadda ta maida tambayar tata cikin tana maida amsa tana maida taɓaryanta cikin turmi bayan ta watsa wa dawarta ruwa da ta surfa. Ta san dama Arina kasancewarta mace mai shegen mulki ga duk wadda ke ƙasanta da nuna isa, ba ta cas ba ta as a cikin gida. Yawanci ire-iren waɗannan lokuta tana rumfarta a zaune, sai dai ta hurgo umarni kuma dole za a bi, walau 'ya'yan nata ko kuma matansu ko jikoki. Yayin da ita kuwa a lokacin da ta ɗaga labulen da ke rumfarta, inda ta same ta a zaune kan taburman karauninta, falon nan nata a share kalkal, wadda ta san aikin ɗaya daga cikin sarakunan nata ne wanda duti-duti suke. Ƙafafuwanta ta miƙe haura ɗaya kan ɗaya cikin sirikan nata, tana murza mata goro a magogin ƙarfe tana mawatsawa a bakinta. Ba wai don ba ta da haƙora ba, a'a, ina ina ina, akwai sauransu, tsabar mulki ne da ganin dama kawai za a murza mata. Fuskarta a sake ta yi sallama, yayin da Inna Kululu ta ɗago kai tana dubanta. Hala da kin ji zuwar waccan uwar taki ne, shine kika wa kwaso kafa kika taho bayan kin san babu abin da zai sauya. Zuwan ki banza, zaman ki banza. Kalaman nan sun soki zuciyarta, duk da cewa ta jima tana jin ire-iren waɗannan kalaman daga bakin Inna Kululu. Sai dai har zuwa yau ta kasa sabawa, ta rasa a yaushe ne wannan ɗaurin ɓoyen zai warware, sai yaushe komai zai gyaru, yaushe ne za ta yi farin ciki wanda ta rasa har zuwa ƙasan zuciyarta. Kamar kowace ‘ya bata ba ta amsa ba, sai ma zama da ta yi gefen taburma inda ta kai ga sai da ta gaida Haule. In ta amsa tana miƙewa tare da gyara ɗaurin zaninta da alama ta gama murza goro. Kallonta Inna Kulu ta yi, ki kira mini Karime. Ta amsa mata da to tana ficewa. Sai da ta fita sannan Inna ta mai da kallonta kan Aisha. Aisha, uwarki kika biyo ko?
Ta amsa mata.
Ta sake maimaitawa bayan ta amsa gaisuwar da Aishan ɗin ta miƙo mata tana kaɗa ƙafa. Babu damuwan komai. Ki bar wannan maganar, Inna Yalwa, ni babba na zo dubawa, an ce min bai da lafiya. Kan uban nan lallai Allah dai ya sa da gaske kike. Ya to kika bar su Sa'adatun, in ce dai ba kya musu wani mugun hali. Ta yi magana tana tsare ta da ido. Ya ilahi, ya ilahil alamina. Daga dawowa ta ba a tambaye ni komai ba, komai da ya shafe ni sai zancen su momi. Ko da yake hakan ba komai ba ne, abin da ya fi hakan ma za a yi za ta iya gani. Suna lafiya lau, tana gaishe ki. To madalla. Shiru ne biyo baya kamar waɗansu baƙin juna. Ita inna ba ta ga damar sake magana ba har Karimi ta shigo ta fita. Yayin da Aisha ta rasa abin cewa saboda babu wani sabo ne tsakanin su tun fil azal. Bugu da ƙari tunanin da iri ɗaya ne da irin jayi zuciyarta. Gefe guda na jin mahaifiyar da ke aure a Lagos wai ta zo mahaifiyarta. Ba za ta iya tuno yaushe rabon da ta sa mahaifiyarta a idanunta ba. Idan za ta tuno tun lokacin da za ta bar ƙauye zuwa gidan Dabi rabonta da ita, wadda aƙalla shekara 8 kenan yanzu rabuwanta da mahaifiyarta, bare har ta san yadda suke. Idan ta tuno da yadda suka rabu kuwa, in ta tuno sai ƙwalla ya cika mata idanu. Tana fita tana roƙon ta kalle ta sau ɗaya. Ta tafi tana kuka tana kiranta ko da sunanta sau ɗaya ne ma ta ji a kunnenta da ya fi mata wani yanayi. Tana kwaɗayin ta ji ta yi mata addu'a ko sau ɗaya ne tak a rayuwarta. To sai dai duk wannan burin nata bai cika ba. Ƙarfe 2 saura ta miƙe daga zaman kuramen da take yi rataye da mayafinta, ta ɗauki butar Inna Kulun za ta zaga don kama ruwa don ɗauro alwalan sallan azahar. Ɗaurin ɓoye kenan.
To alhamdulillah, ga mu cikin littafin ɗaurin ɓoye kashi na 4. Bayan ta idar da sallan azahar tana zaune kan abin sallah, yaran gidan na shigowa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya biyu, ɗaya biyu. Wasu tana nan aka haife su, wasu kuma ta tafi suna da ƙananun shekaru, yayin da wasu sa'anninta ko duk sun girma sun yi aure, wasu da 'ya'yansu ma a gidan mazajensu. Kowacce ta yi aure a gida. Duk yaron da ya shigo ba za ta rasa abin da za ta bashi ba. Har ƙarfe 3 da kusa rabi na rana babu wanda ya biyo ta kanta. Bayan ƙarfe 3 ta tun inna ne ta turo mata da langan da ke ɗauke da shinkafar Hausa fara ƙal wadda ta ji man gyaɗa da yaji, inda ta soma turewa saboda sanyin da ta yi bata damu ba. Dama can ita ba wai mai yawan damuwa da takurawa kanta da yawan ci ba ne. Kaɗan ta tsakura ta rufe kwanon ɗin, inda Allah ya taimake ta a halittar ta ita ɗin ba ma abociyar cin abinci sosai ba ne. Lamarin da ya taƙaita mata wahalar ta kenan ƙwarai da gaske a shekarun baya da suka shuɗe. Mayafinta ta rataya tare da wanke hannunta da ruwa, sannan ta dubi inna take cewa zan ƙarisa gidan Inna Kulu. Wani kallo ta watsa mata, zan ƙarisa gidan su inna. Wani kallo innan ta watsa mata ta ce za dai ki je ganin uwar taki ko uwar da bata damu da rayuwarki ba, ita kanta kaɗai ta sani. Kanta ta kawar gefe guda, cikin kasan zuciyarta tana jin babu daɗi. Komai lalacewar uwa dai uwa ce. Ba ta jin daɗin kalaman da ke fita daga bakin Inna Kulu koyaushe akan mahaifiyarta. Bata san wani irin rashin jituwa ne ya shiga tsakaninsu ba tun tasowarta har zuwa yau tsawon shekarun nan bata sauya zane ba. Ban san ma sun zo ba inna, zan je dai in duba jikin kawu ne. Inna ta taɓe baki ta ci gaba da abin da take ba tare da ta tanka mata ba. Ganin tsayuwan ya ishe ta ne yasa ta wuce ba tare da ta sake cewa komai ba. A wannan karo tsakar gidan nasu babu jama'a sosai sai jefi jefi wadda kowace suna aikin da ba a rasa ba tun safe, masu wanke wanke, masu shara, masu sauransu da haraba. Waje ta fita, tafiya take yi bayan sallar la'asar. Hakan ne ba ta damar fita ba tare da jin wani zancen da zai bata mata rai ko kuma ta dara mata zuciyarta ba. Tun tasowarta haka ta san wannan rayuwar wannan gida. Zama dai kam dai wannan zaman kullum sai an yi shi. Da gudu yaro ya biyo ya garo tayarsa wadda yake garawa, wadda bata tsaya ko ina ba sai gaban Aisha. Dafe tayar ta ta ɗago kanta ta dubi yaron ɗin. Kallo ɗaya ta yi masa ta tabbatar da cewa jininsu ne shi, domin yana kama da umminta sosai da sosai. Kana duban shi zaka san daga inda ya fito, ba wani waje ba ne na wahala. Sanye yake da wando da riga t-shirt wadda ya dace da yanayin jikin shi, duk da dai sun ɗebi ƙura da jar ƙasa sanadiyar wasa da taya da yake faman yi ba zai ba gari. Kana kallon su kasan masu tsada ne. Kallon ta ya ɗauki kai ya ci gaba da abin da yake, da alamar bai ma san ta ba, ita ɗin ma bata san shi ba, amma tana dai
Ba ta tantamar cewa shine yaron da aka bata labari mahaifiyarta ta haifa shekara ɗaya da komawa gidan Daɗi zuwanta na farko ziyara a wannan ƙauye. La Anti Indo, ta ji an ambaci sunanta ƙasa-ƙasa. Waiwayowa ta yi ta dubi mai kiran nata da wannan suna, wadda ta san masu kiranta da wannan sunan wasu keɓantattun mutane ne ƙalilan. Basma ce wadda a ƙa'idance za ta kira ta da ƙanwarta, to sai dai a zahirance ba za ka ce ƙanwarta ta bace, musamman ma a shekarun baya da suka shuɗe. Gwara ma a yanzu da yanayin rayuwarta ya sauya, da ita Basman ɗin ta saje da mutane da dama waɗanda ba su san su ba, kan sheƙe da dariya idan ta nuna cewa ta nuna ta tace ƙanwarta ce, saboda bambancin yanayi na rayuwa da tazara mai tarin yawa da yake tsakaninsu. Sai dai a halin yanzu rayuwa ta soma zuwa mata da wasu daga cikin sauye-sauye wadda zaka gaskata cewa ƙanwarta ta ce karon farko, saboda yanayi na ɗaiɗaikun kamannin da ta ɗebo nata. Fuskar yarinyar a ƙunshe da murmushi kamar yadda fuskan Aisha ke cike da fara'a, ta ƙariso gabanta ta kama hannunta. Anti Indo, dama kina nan? Yaushe rabon da na ganki anti? Tun fa da kika koma inda kike sai dai sai an daɗe ba a ganki ba, me yasa? Inda na koma ɗin ba a cikin garin nan ba ne Basma, kuma makaranta fa nake zuwa, ba koyaushe nake zuwa ba. Yaushe ma kuka zo? Ta yi dukka wannan magana cikin fara'a. Yau kwanan mu 3, gobe ko jibi Abu zai zo ya ɗauke mu. Cike da zaƙuwa ta ce, har da Ummi? Kai Basma ta kaɗa mata, har da ita, tana cikin gida ma. To ki shigo mu je ki ganta mana. Ta yi magana tana jan hannun Aisha. Faɗuwa gabanta ya ƙara yi wadda ya tilasta mata limshe idanuwanta kafin daga bisani ta buɗe su. Allah ya sani tana son ta, tana son ganinta, tana son ta raɓe ta, amma bata san menene yasa ba ta da wannan damar ba, bata san me ya haifar mata da wannan babban gibi a rayuwarta ba tsakaninta da dangantakarta da mahaifiyarta, wadda kuma gidansu mahaifinta. A hankali ta buɗe, bata san me ya haifar da wannan muguwan zamantakewa tsakanin gidansu mahaifinta da su mahaifiyarta ba. A hankali ta buɗe idanunta ta dafe hannun Basmati wadda ke cikin nata. Ki je, zan shigo. Kin san me zai biyo baya idan ta gan mu a tare aiko? Fuskanta ta ɓata rai a ɓace ta ce ta kaɗa kai. To shikenan, amma dan Allah kar ki koma, ki shigo, kin ji ko? Yanzun nan kuwa kada ki damu, zan leƙa gidan Mairo zan shigo. A haka suka rabu ta shige layin gidan Mairo. Ta yi hakan ne kuwa dan tana jiye wa Basma hukuncin da zai biyo baya idan har ummin ta gansu a tare. Ba ƙaramin aiki ba ne a wajenta ta lakaɗa mata shegen dukan da zai sa jikinta ya ji, tun da dai tun kafin ta kai ga hakan ɗin take dukanta wajen matuƙar take dukanta matuƙar za ta gansu a tare ko kuma za ta gabata da wani abu. Wai kuwa wani lokaci idan har ma ta ganta ta tsawaita tunani akan waɗannan abubuwa da suke nan a cikurkuɗaɗɗun al'amura, takan ji tamkar za ta tsage kanta, tamkar zai tsage. Ba ta da amsa kuma ba ta da mai ba ta amsar. Allah sarki, sai dai kawai tarin tsana da tsangwaman da take fuskanta a duk lokacin da ta yi yunƙurin tambayar wani makusancin wannan lamari menene ya faru a tsakanin wannan ahali biyu. To fa me sanadi, me ya haifar da haka? Wasu sukan yi gaba a tsakanin su, to menene zai sa ba za su bar gaban ba? A nata tunanin ta san komai dai tsabar rainin wayo ko kuma wahala ce ta soma taɓa ƙwaƙwalwarta. Da wannan tunani na tsohon shafin rayuwarta da ya wuce, ta ƙarisa gidan ƙawarta ta kuma aminiyarta tun ta ƙuruciya, wato Mairo. Cikin farin ciki suka rungume juna ita da Mairo, da ƙyar suka samu waje suka zauna suka rabu da juna saboda zumuɗin ganin ɗan uwansu, ɗan uwa da suka yi tamkar ‘yan uwa ne. Abota ce wadda ba za su taɓa mantawa da ita ba, abota ce wadda ta yi wa Aisha rana, abota ce irin wadda ta kasa samunta daga wurin ‘yan uwanta a wancan lokaci. Indo, ashe komai na rayuwa mai wucewa ne, kin ganki kuwa Indo, kin zamo matar birni fa, domin har yau babu ƙibar da kika ƙara. Mairo ne ta yi magana tana kama haɓarta. Ƙaramar dariya Aisha ta sake tana kaɗa kai. Mairo, har yau dai halayyarki bata sauya ba kenan. Komai na rayuwa fa mai wucewa ne Mairo, amma dai banda abu guda, banda abu guda wadda bana taɓa tsammanin zai wuce. Ta ƙarishe maganan ta haɗi da tare Mairo da fara'ar fuskanta wadda ya fara raguwa a take. Da alamu maganan ta take zuciyarta matuƙa, ta taɓo har ranta. Hannunta Mairo ta kama ta ɗora bisa kafaɗarta inda take cewa, babu abin da yake tabbata a duniya sai ikon Allah. Indo, ki ci gaba da addu'a kuma ki ci gaba da sawa a ranki.
Za ki samu salama, ki ci gaba da sawa a ranki, watan wata rana zai zamo labari tamkar ba a yi ba. Umminki mutum ce kamar kowa, zuciyarta na hannun Ubangiji, yana da iko ya sa ta ko ya hana ta, kuma yana da ikon sa ta ta sauya a duk lokacin da ya ga dama, ko da bata so haka ba. Cike da gamsuwa take gyaɗa kanta gami da sanya yatsunta tana ɗauke ƙwallar da suka zubo mata, saboda samun nutsuwa da ta yi da kalaman Mairo. Hakan na haka ne kam, na gode sosai, Allah ya ƙara zumunci. Babu wannan a tsakaninmu Indon Baffale. A halin yanzu mutumin nan naki, mutumin ki zan dafa miki ko kuwa? Domin ni yau ban ɗaura sanwa a gidan nan ba, saboda yara suna gidan goggon Habu, shi yasa ma ni ban dafa komai ba. Dariya Indo ta yi saboda tuno da wani abu da ta yi a baya. Ho Mero, Meron Habu walle ba da kanki a sare, wai ma yana ina ne? Dariya Mairo ta sake ta ce, za dai ku taɓa diraman taku kenan. Yau tun safe ya tafi Hungu, ina jin kuma ba zai ma shigo ba sai gefen magariba. Amma tun da kina nan ai na tabbata za ku haɗu ai. Ta yi faɗi haka tana yunƙurin tashi, yayin da ta ce, ki zaman ki, kar ki wahalar da kanki, ban jima da cin abinci ba na fito. Komawa ta yi ta zauna tana duban ta, wani irin abinci kuma? Ko muna abinci sun baki wannan busasshiyar shinkafan tasu ne wadda kika jima da yin bankwana da cin irinta? Ni ban san me ke damun jama'ar gidanku ba fa, ga arzikin abinci gashi nan, ga abinci ga arzikin, amma ba za su raba wa kansu su ci ba, kuma ba za su raba kansu da cimar da kowa yake gudun irinta ba a karkarar nan. Ke hatta fatan kwata-kwata ba su fatan bankwana da ita. Dariya Aisha ta yi kawai, tana jin wani irin yanayi, tana jin mitan Mero. Ita dai in dai har aka taɓo Indo fa, to lallai fa za a ji kansu da koma waye a rayuwarta. Nan kuwa za ta iya cewa su biyu kwata-kwata a rayuwarta bata taɓa samun soyayya ta gaskiya kamar tasu ba. Hakika waɗannan ƙawayen nata su biyu sun taka rawar gani, tabbas idan wani ya ƙi ka, wani zai so ka, haka rayuwa take. Ledar da ta zaɓo mata kuwa wasu atamfofi ne ta kawo mata a ciki, ta miƙa mata, ta ɗaga ta nuna mata. Murna ta yi da godiya, duk da cewa ba ta rasa komai a gidan mijinta ba. Habu mutum ne mai matuƙar ƙoƙari da zuciyar kula da iyalinsa, wadda irinsa ɗaiɗaiku ne a cikin karkaran nan a halin yanzu. Haba, ai samun irinmu da wahala. Sun ɗan jima suna hira, sannan suka yi sallama tare da alkawarin gobe idan ta samu dama ta je gidan Goggo Asabe za ta dawo su sha hiransu. Wannan takaitacce kenan. A haka suka yi sallama suka wuce, ta yi ban kwana da ita ta wuce. Tamkar mara gaskiya a haka ta dinga taka dogon soron gidan kakannin nata. Ba komai ne ya haifar mata da haka ba illa tunani da zaton mahaifiyar tata. A halin yanzu haka a cikin tsakar gidan bata san yadda take ba. Tsakan gidan fital yake, babu kowa, bata ji motsi ko kuma hayaniyar kowa ba. Hakan ne ya sake bata ƙwarin gwiwar kutsa kanta cikin gida. Bata ɗauke kai ba, tana shiga bakinta ɗauke da sallama. Inna Kulu da ke ƙasar rumfar da suke girki ce zaune a gaban murhu tana aza wuta, bisa dukkan alamu wani abu mai buƙatar wuta da yawa take dafawa. Waiwayowa ta yi tana amsa sallamar kan daga bisani ta washe fuskanta tare da faɗin, "Indo, yaushe kika zo garin?" "Wallahi in na ɗazu ɗazun nan ta." "To maraba, ƙarisa ɗaki, ne ma gani nan tasowa." Ta yi amsa mata ne idanunta na satar kallon keɓantaccen ɗakin da ta san cewa a nan mahaifiyarta ke sauka duk sanda ta zo garin ɗin. Ɗakin a buɗe yake, to sai dai idan ka ƙarisa, hakan ne yasa ba za ta iya gane da mutum a ciki ko babu ba. Haka yasa ta sanya kanta cikin ɗakin Inna Kulu, wadda ke nan da falle falle ɗaya ɗauke malale da leda da labulaye, gami da lafiyayyen gadon ƙarfe wadda yake da doguwar kujera guda ɗaya, wadda ga dukkan alamu gyaran aikin ummin natan ne. Tana shirin zama gefen gadon Inna Yalwa. Wayyo Allah, Inna Yalwan kenan. Ƙamshin turare ya ziyarci hancinta, ƙamshi ne da ta san da cewa babu ba irin wadda Inna Kulu ke amfani da shi bane. Hakan ya sa ta soma baza idanunta a ɗakin. Tashin farko jikinta ne ya soma rawa har ta kasa hayewa saman gadon ƙarfen mai tudu wadda ya sha katifa. Ta zame baki ɗaya zuwa ƙasan ledar ɗakin ta zube ragwajab. Cikin rawar jiki ummin nata na zaune kan kujera ɗaya cikin ɗakin ɗin, sanye take da wani Lagos leshi mai matuƙar kyau da tsada, Pink color wadda aka yi wa ɗinkin buba, ƙarama ne wadda ya kasance da plain nasa da zani, hannunta sanye da awarwaro da zobuna, wadda haka wuyanta ma da kunnenta sanye da sarƙa da ɗan kunne. Ta yi fresh, ta yi kyau fiye da yadda ma ta santa a shekarun baya, wadda tun da aƙalla a halin yanzu shekara 5 rabonta da ta sa ta a idonta. Ɗaurin ɗan kwalinta daidai irin na zamani, idanunta na kan wayar ta ƙirar Samsung. Touching take yi da hannunta tana shafawa cikin rawar murya da lafazinta wadda ke rawa take faɗin, "Ina, ina, ina wune Ummi?" Shiru ta ji tamkar yadda ta zata, tamkar babu wata halitta a cikin ɗakin bayan ita kuwa. Ko motsi ummin nata bata yi ba bare ta sa ran amsawa. Kai zaka rantse da Allah bata san da akwai wata halitta a ɗakin ba. "Ummi, Ummi, barka da yamma." Nan ɗin ma shiru. "An yi ni lafiya Ummi?" Ta sake maimaitawa kamar dai wancan karan ɗin, har wannan karon ko motsi bata yi ba bare ta amsa. Abu guda ne ya bambanta yanayin shigowar 'yan matasan yara maza guda biyu a guje, ɗaya na biye da ɗaya cikin ɗakin, suka afka jikinta suna rigima akan wani abin wasa. A lokacin ta ɗago ta rungume ɗayan wadda ya faɗo jikinta, tana duban babban wadda ke tsaye. "A'a, a'a, abba, yaya ne abba? Ba wai na hana ku irin wannan guje-gujen ba ne wai." "Ummi, kullum sake jin wannan sunan a bakinka." "Mami, nawa ne fa. Sai da na shiga gida na gama abin da zan yi sannan ya zo bai abin nan. Tun shekaran jiya da zamu taho na sa shi a cikin jakana, shine yanzu ya zo ya ɗauke ya ce wai nashi ne, shine zaka biyo shi haka? Ba na son sakarcin banza. Oya, wuce ka je ka canza waɗannan kayan naka da ka ɓata su." Ta yi magana tana ware masa manyan idanunta. Nan ya juya ya fita yana tuno baki, shi kuma wadda ke jikinta yana dariya abinsa alamun ya samu nasara. Idanuwanta ta maida kan Basma wadda ke kallon Aisha da ke takure a gefe guda, kanta na ƙasa, tana son magana amma kuma tana shakkar ummin tasu. Tsawa ta daka mata, "Ki fice ki bani gu a nan, kar na sake ganin ƙafarki a tsaye a wajen nan." "Amma mami." "Ubanki na ce. Kama hannun Yusra, kama hannun Yusra ka wuce ku bar ɗakin nan. Ki je ki gyara sauran kayan ku da baki gama gyarawa ba." Kamar za ta fashe da kuka haka Basma, matashiyar da ke da shekara 14, ta kama hannun ƙanwar tata da ke da shekara 10 suka fice. Sai da ta ga ficewarsu sannan ta ɗaga Yasir da ke jikinta ta kama hannun shi da niyyar su fice daga ɗakin. A lokacin Aisha ta ɗago kanta tana duban mahaifiyar tata wadda idon ta ke cike fal da ƙwalla, da rawar murya ta ce, "Ummi, ki yafe mini dan Allah duk laifin da na yi miki. Ban sani ba, da ma wadda na sani da wadda ban." Bata ƙarisa ba ta daka mata wani uban tsawa haɗi da ƙarisa magana da zaro ido, "Idan kika ƙara min magana tsakanina da ke, Allah ya isa ba zan yafe ba har duniya ta tashi. In kika ƙara min magana daga yau, ban yafe ba, ban yafe ba." Ta yi magana cikin wani irin ɗaga murya da tsawa wadda ta ja hannun Yasir cike da tsananin tashin hankali da ɓacin rai da take hangowa a idonta, ta bi ta da kallo, ƙwalla na zuba mata daga idanunta. Inna Yalwa da take ƙoƙarin kunno kai cikin ɗaki da kwano a hannunta, "Ga naman naki Binta," cewar Inna kenan. "Ki sa min a ɗakina." Ta yi magana tana yin gaba, haka ta juya ta bi bayanta. Sai da ta dawo har lokacin Aisha ta gama cin kukanta ta gode wa Allah, sai tuƙuƙi zuciyarta yake mata da ƙuna. Kaɗai ita kaɗai ta san me take ji. Muryar ta a shaƙe suka gaisa da Inna Yalwa inda take tambayar ta jikin kawu, ta sanar mata da sauƙi ko kaɗan. Bata ƙara ta da zancen abin da ya wakana tsakaninta da ummin nata ba. Wannan ba shine karo na farko ba da irin hakan ke faruwa. Wannan dalili yasa Aisha bata yi mamaki ba, yayin da Inna Kulu kuwa inda sabo ta saba da haka, ba ita ce ta haifi mahaifiyar tata ba ko yaya, to ita ta haife ta ko kuma yaya, tana dai hakan ne saboda alkhairin da take samu daga wajen ummin nata. Kada ta yi wa kanta sanadi kenan in ta mata magana akan Aisha, saboda ta sani tsaf za ta yanke duk wani alkhairin da take mata matuƙar za ta shiga maganar da yake tsakaninta da Aisha. Biyayya kuwa kusan duk wanda ya ga yadda take mata za a ce ita ne kawai take bin Binta, ba wai Binta ne ke binta ba, wadda hakan kusan kowa ke gani ba zai rasa nasaba ko kuma alaƙa da abin da duniya take da abin duniyan da take samu daga wajenta ba. Zuciya da jikinta babu daɗi, hakan ya sanya bata iya tsayuwa ta ga dawowar kawu ba, bare ma ta duba shi. Ta yi wa Inna Yalwa sallama da zummar sai ta dawo gobe. Tana tafiya tana share hawaye ba sam sam sam.
A haka ta biyo hanya, bainar jama'a suna wucewa sosai, ba don ba ta buƙatar tsayuwa ta yi magana da kowa ba, kasancewar tunaninta bai ƙare ba, ita kanta kawai bata sanya yake ba. Wannan ne ya bata dama har ta ci gaba da tafiya, yayin da aka sha gabanta ba tare da ta lura ba, sai jan baya da ta yi da sauri saboda ganin inuwar mutum da ta yi a gabanta saboda hasken farin wata. A nitse ta ƙare masa kallo, haƙoran shi nan kuwa suna nan a waje kamar yadda ta san su, yana washe baki wai shi ala dole wai fara'a yake yi a hakan ɗin. Indo matata, yau ke ce a gari. Kalma mafi muni da ta tsana da ta ji a rayuwarta kenan daga bakin Ɗanladi tun a shekarun baya har izuwa yau. Wanda ya zo daidai da duka-duka inda nake sa ran a nan zan dakata a cikin littafin Ɗaurin Ɓoye kashi na.